Da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Sultana Sultan kashi na 5, littafin da naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda sai hannu take ɗagawa tana neman taimako. Rumana ta kalli sojojin da suka zagaye ta, ta ce, "Wallahi kuna ƙara taku ɗaya zan mata yankan rago." Zara ta zaro ido domin ta gane wannan muryar duk da bata ga fuskar ta ba. Da ƙyar ta ɗaga hannu ta ce, "Dan Allah ku ajiye makamanku, za ta kashe ni, wayyo." Da ƙyar take haɗa kalmomin. Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata, don haka sai mu shiga cikin ci gaban labarin kai tsaye. Rumana ta ce, "In kuna son ta rayu, kowa ya ajiye makaman shi, ku tara shi wuri ɗaya." Ɗaya daga cikin sojan da ke bayan Rumana ya je da niyyar kaiwa Rumana farmaki ta baya. Gani suka yi Rumana ta ɗan soki Zara da wuƙa a hannu. Zara ta saki wani ƙara ta ce, "Na ce ku ajiye makamanku." Da ihu ta yi maganar. Rumana ta ce, "Kuna ganin wasa nake yi? Kuna taku ɗaya sai na yanka ta." Babban cikinsu ya ce, "Ku ajiye makamanku wuri ɗaya." A gurguje suka tara shi wuri ɗaya. Ta ce, "Ku kwashe ku kai cikin ɗakin can ku kule." Ya kwashe ya kai ya kulle. Wani damƙa ta kai wa Zara. Zara ta saki ƙaran azaba. Ƙaran Zara shi ya jawo hankalin 'yan gidan. Mansa Asad da ke rungume da mace a firgice ya miƙe ya fara neman kayan shi. Wando kawai ya sa saboda rudewa ya manta bai sa riga ba karo na farko da abu ya firgita shi. Kawu Bala shi ma a nashi ɓangaren ya miƙe daga kwancen da yake ana mai tausa. Da gudu Mansa Asad ya fito, fitowar shi yayi daidai da fitowar Kawu Bala. Ko da suka fito sun tarar kowa na gidan sun taru suna kallo, da yawansu daga saman bene suke kallo. Sultana ta natsu tana kallon me ke faruwa, ita fuskar Rumana take son gani amma ta rufe shi. Ganin Zara cikin azaba bata san lokacin da dariya ya subuce mata ba. Kakama ba a barta a baya ba, ta windo take kallon komai. Asad da tun da ya fito ke kau da kai, shi ma bai san babu riga a jikin shi ba. Cikin nuna izza ya ce, "Ke har kin isa ki shigo wannan masarauta ki sawa mata ta wuka a wuya?" Kallon sojojin yayi ya ce, "Me kuke yi da ba ku raba kanta da jikinta ba?" Wani soja da shi bai ajiye wukar shi duka ba, akwai ƙaramin wuka tare da shi, ya je da gudu. Kafin ya ƙara so Rumana ta zare wukan da ke kugun Zara ta harba mai, dama akwai ta da saiti, sai cikin shi a take ya faɗi matacce. Wannan lamarin ya bala'in ɗagawa Asad hankali, haɗiye miyau yayi, ita ko Sultana murmushi kawai ta yi. Kawu Bala ya ce, "Ke wace ce zaki zo har masarautar mu? Baki tsoron ki rasa rayuwarki?" Rumana ta yi murmushi ta ce, "Lusaran mayaka su suke tsoron mutuwa, kuma ko kaɗan ban kasance daga cikinsu ba. Ku ne matsorata da ba za ku iya fuskantar mu gaba da gaba ba, sai dai ku bi ta baya." Asad ya ce, "Ki sake ta." Rumana ta ce, "An ƙi a sake ta, sakaran sarki." Wannan zagin ya mugun ɓata mai rai domin a gaban jama'a ta yi shi. Kawu Bala ya ce, "Na daɗe ina neman jaruma irinki." A ran shi ya yi maganar. Moliko ya ya sa a baki yana lashewa, yana kallon bakin Rumana inda yake motsi. A hankali Rumana take jan Zara suna hawa bene. Kaka ko ta gyara zama ta ce, "Shirin ya ƙayatar, dama akwai irin wa'annan a duniya muke ta faman wahala." Ƙarasowa Rumana ta yi kusa da su, amma ɗan nesa da su, ta ce, "Ni na fi ƙarfin in yi ta bin baya, gaba da gaba zan tunkare ka. Ka ce sai na zo na girmama ka, sai gashi na biyo ka har cikin masarautar ka na kunyata ka a gaban jama'a, kuma babu abin da za ka yi. Na zo ne in gargaɗe ka akan ka cire ido akan ƙasata, in ba haka ba in ka bari na dawo na biyu abin ba zai yi maka kyau ba. Ni ina da haƙuri, amma bani da haƙuri in an yi wasa da rayuwar jama'ata. Ina mai ja maka kunne, ka dawo ka ɗauki ɗan aikanka da ke hallaka mutane, ka dawo ka gyara ruwan da ka gurɓata, in ba haka ba." Ta yi wani wurgi da Zara da ta daɗe da sumewa cikin takunta na ƙasaita da izza. Babu abin da kake ji sai wannan ƙaran da ƙafar take yi. Sultana sai leƙe take yi tana mamaki. Gaban shi ta nuna mai hannu, "In ba haka ba to sai na mai da kai abin kwatance, sai na mayar da kai abin dariya, wallahi sai na zame maka masifa, sai na sa jama'ar ka sun daina ganin ka da kima." Ta ƙare magana da buɗe fuskarta. Mutuwar tsaye Asad yayi domin ko a haka ta bar shi ta cuce shi. Kawu Bala ya kalli fuskar ta yace, "Ƙarya kike, ba za ki fita a nan gidan da rai ba, sai dai mu aika wa ƙasarki da saƙon kanki." Nuna mai yatsa ta yi ta ce, "Kai tsohon banza, kar ka kuskura, domin ba zan duba ƙasarka nake ba, zan yanke maka harshe yanzu nan." Asad da ran shi ya gama ɓacewa Ya ce, "Ku kama min ita." Kafin sojojin su ƙaraso, Rumana ta jawo Kawu Bala ta sa mai wuƙa a wuya, ta ce, "Taku ɗaya zan aika shi lahira in rage mugun iri." Da yake Asad na ji da shi, kawai sai ya ce, "Ku matsa baya, kar ku taɓa ta." Murmushi Rumana ta yi ta ce, "Na gama aiki na, zan tafi. Na baka nan da kwana 3 ka zo ka ɗauke macijinka, in ba haka ba zan hallaka ka." Ta ƙare magana da shaƙe wuyar Kawu Bala. Ido kawai kake gani. Shi dai Asad duk maganar ta na ruwa da maciji ba fahimta yake ba. Tura shi ta ya faɗi. Da mamaki Kawu Bala da ke ƙasa ya kalle ta, domin shi kaɗai ya san irin riƙon da ya ji. Juyawa ta yi ta ce, "Na bar ku lafiya, amma in baka zo ka yi abin da na ce ba zan dawo. Kuma ina mai baka shawara ka daina yawo tsirara, bai kamaci sarki ba." Ta ƙare magana da wurga mai mayafinta. Kallon jikin shi yayi, sai kawai ya ga ashe babu riga jikin shi. Sai kawai sojoji da bayi suka fashe da dariya. A ran shi yace, "Ta jawo min raini." Ta juya tana tafiya cikin ƙasaita, sai cas cas kake ji. Tana kaiwa wajen Zara ta take mata ciki, wanda ya yi sanadiyar dawowar Zara. Cikin azaba ta saki ƙara. Rumana ta ce, "Na fi ƙarfin in tsuguna in girmama ki, sai dai in take ki in wuce daga ke har lusarin mijinki." Ƙaramin wuƙa Asad ya ciro a wando, kawai sai ya wurga wa Rumana. Tana cikin tafiya sai ta ji wani mugun zafi. Wuƙa ne ya caki ƙafarta, jini ya ɓarke mata. Cikin azaba ta juyo, amma a fuskarta ba za ka taɓa ganin alamun tana jin zafi ba. Kallon shi ta yi ta saki murmushi, sannan ta ce, "Na daɗe da sanin kai lusari ne, ta baya kake kai farmaki, amma ka sani in ka kashe ni a nan Afirka za su rubuta sunana a kundin tarihi, har kujeran zinari za a ajiye a cikin gari da sunana, cewa ni jaruma ce, bana kai farmaki ta baya sai ta gaba. Kai kuma kimar ka za ta ragu domin za ka zama lusarin sarki wanda ta baya yake tunkarar mace." Runtse ido Asad ya yi domin ya san gaskiya ne. Moliko da har ya dunkule hannu ganin abin da ya yi wa Rumana, kawai sai ya basar ya je daidai kunnen shi ya ce, "Fitarta a nan gidan shine kimar mu, in ba kana so a raina mu ba, kuma in ka mata wani abu dukkanin masarautun Afirka za su daina tsoronka." Asad ya ce, "Zan barta, amma sai ta zo ta tsuguna a gabana ta girmama ni kamar inda kowane sarki yake yi in ya zo ƙasata, kuma sai ta bawa Gimbiya Zara haƙuri." Rumana ta wani juyo ta ce, "Ummu Rumana ba ta bawa lusarai girma, balle shashashan sarki." A fusace ya ce, "Akwai shashasha lusarin sarki da ya wuce mahaifinki wanda bai da amfani sai ke kike mishi yaƙi? In ba tsoro ba ya zo mana da kanshi, amma shi ya kasance hoto sai abin da kika yanke." Komawa ta yi cikin ƙarfin hali, ko kaɗan bata nuna tana jin zafin ciwon ba, domin ko da ta zare wuƙar bata nuna ta ji zafi ba. Gaban shi ta je ta tsaya ta ce, "Ta wani fuska in ka duba za ka ga abba na ba lusari ba ne, balle a kira shi da shashasha, tunda ya haihuwa jaruma wanda ta hana ka sukuni, wanda kai kanka kana shakkarta. Babu lusari kamar ka wanda ya kasance har yau ya kasa zama a kujeran sultan, balle ya samu sultana. Wannan ma ta ishe ka ishara ka gane zaluncin da kake yi wa mutane shi ke hana ka ci gaba." Jawo ta yayi ya ce, "Ke na fi ki rashin mutunci, in kika yi wasa wallahi sai na kashe mahaifinki kafin ki koma gida. Sha sha sha, har ke kina jin ke wata ce? To yau ba za ki bar gidan nan ba sai kin tsuguna da kafafuwarki kin bani haƙuri, in ba haka ba." Katse shi ta yi da cewa, "In ba haka ba me za ka yi?" Ya ce, "Zan nuna miki ƙarshen rashin kunya." Ta ce, "Kafin ka nuna min zan nuna maka wallahi. Yau kafin in bar nan gidan sai na ajiye tarihi, sai na kunyatar da kai. Wallahi ba za ka iya kallon jama'arka ba, domin yau za su gane mansansu ba kowa ba ne, ba shi da ƙarfin komai sai baki." Kawu Bala dai baki ya sake yana kallon Rumana, a ran shi ya ce, "Lokaci yayi da zan ƙwace Afirkan da taimakon wannan yarinyar." Asad ya ce, "Ku kama min ita." Sultana ta zaro ido, a tunaninta yau ta Rumana ta ƙare a doron ƙasa. Moliko yana tunanin hanyar da zai taimaka mata. Kawu Bala ya ce barta ta tafi, domin ya ga Rumana sai ƙoƙarin kare kanta take. Asad ya ce bata isa ba, sai ta fuskanci hukunci. Rumana tana kallon fuskar kowa tana nazari. Ai ga mamakin su sai suka ga ta yi wani irin tsalle, ta ture wani soja ta ruga a guje. Duk suka bi ta da gudu. Kaka ta ce, "Ya da gudu kuma, ke da muke ganin ki jaruma kai?" Amma ban ji daɗi ba da ban ga ƙarshen shirin ba. Sultana ma bin su ta yi, duk iya gudun su da harbi da suke da wuƙaƙe da mashi bai samu Rumana ba. Su kansu sun yi mamakin gudunta. Rumana gudu take tana kalle-kalle har ta hango inda take zaton fadan su ne. Shigewa ta yi ta fara kalle-kalle, sai ta ga wani kujera sai ƙyalli suke yi guda biyu kusa da juna da hulunan zinari, shi ma kujeran zinari ne, sai kuma wani a sama Inda take kyautata zaton na Mansa ne. Jin muryar shi a waje yana cewa, "Ku duba ta, bata fita ba, tana cikin gidan nan," yasa ta yin saurin hawa matakalan ta ƙarasa gaban kujerun. Ji ta yi kujerun sun birge ta. Ɗaukan ɗaya daga cikin hulan ta yi tana kallo, sai kawai ta zauna a kujeran ta sa hulan. Aiko ya yi daidai da shigowarsu. Ai gaba ɗaya sai suka tsaya suka yi ƙuru suna kallonta. Rumana da sai nishi take, ga kafarta da ciwo, ƙasar rigarta ta yaga, ta ɗaga kafarta da ke zubar jini ta ɗaura a kujera, jinin na ɗiga akan kujerar. Ɗaura kafar ta yi gam, duk suna kallonta. Kawu Bala aran shi ya ce, "Ita ce za ta kwato min Afirka, tunda har ta iya yin haka ba tare da shakkar kowa ba." Asad shi ma ya rasa me zai ce, domin ta gama raina shi. Me ya fi haka zafi? Ta biyo shi har masarautar shi, ta zauna a kujeran da koshi bai kai ya zauna a kai ba. Sultana ko murmushi take yi. Wuka ya ƙwace a hannun soja, ya kama hanya da niyyar zai karasa ya raba kanta da gangar jikinta. Sai kawu ya jawo shi ya ce, "In muka yi wani abu yanzu za mu rasa kimar mu, dole mu bi komai a hankali." Asad zai yi magana, kawu ya riƙe shi ya ce, "Ƙyale ta." Rumana ko gyara zama ta yi a kujeran, ta lumshe ido, ta yi mamakin da ba su far mata ba, domin ta gaji, ko sun zo ƙarfinta ya ƙare. Ganin babu wanda ya zo ya sa ta miƙe ta sauko ta kalli Asad ta ce, "Ƙarshen rashin kunya, na biyo ka har na zauna a kujeran sultana, kuma zan tafi babu abun da zaka min." Shi ta ma fara bashi tsoro, ko dai ba mutum ba ce. Murmushi ta yi ta cire hular ta sa mai a kai. Kai da ka kalli fuskarta za ka san ta jigata. Haɗe hannu ta yi ta ce, "Na bar ku lafiya." Tana gama magana ta ratsa shi tana tafiya. Moli ya bita da kallo, Kawu Bala da Asad su ma duk suka bita da kallon. Sultana ta yi murmushi a ranta ta ce, "Ita ne Sultana, ga jininta akan kujera," wanda ba kowa ya san ma'anar haka ba. Duk wata sultana sanda ta zubar da jini a farkon zamanta a kujerar. Wannan yana nufin za ta kare ƙasarta. Muryar Asad ce ta dawo da ita daga duniyar tunani da ya ce, "Kawu, me yasa ka hana ni in koya mata hankali?" Kawu ya ce, "Saboda babu abin da za mu iya mata. Ta riga ta gama da mu tunda ta zo har fadar mu ta ci mana mutunci, kuma in muka yi wani abu to za mu mayar da ita jaruma a idon duniya." Asad ya ce, "To me abin yi? Domin tana haukata ni, dole sai na ɗau fansa." Kawu Bala ya kalli mutane da ke tsaye ya ce su fita. Duk suka fice, ya rage daga Moli sai Sultana da Kawu Bala sai Asad. Kawu Bala ya ce, "Da kake cewa za ka ɗauki fansa, ta ya za ka ɗauki fansar?" Ya ce, "Ni ma binta zan yi masarauta in kashe jama'arta." Kawu Bala ya ce, "To ina tabbatar maka kanka za a dawo mana da shi in dai wannan yarinyar ce." Ya ce, "To ya kake so in yi? Wallahi in ba na ci mutuncin yarinyar nan ba hankalina ba zai kwanta ba. Dole sai ta tsuguna ta girmama ni. Ni dai ka bani wata hanyar da zan wulaƙanta ta." Kawu Bala ya jawo kujera ya zauna, ya kalli Asad ya ce, "Hanyar ɗaya ce." Asad ya ce, "Wacce hanyar kenan?" Ya ce, "Shine ka aure ta." Ai ba iya Asad ba, kowa da ke wajen sai da ya ji duniyar ta tsaya masa cak. Moli ya dunkule hannun shi cike da kishi, idanun shi sun canja kala. Asad ya ce, "Me kake nufi? Allah ya kiyaye." Kawu Bala ya ce, "To ashe baka son ɗaukar fansar? Ai a gani na in bata girmama ka a matsayin sarki ba, za ta yi a matsayin miji. Kuma aurenka da Gimbiya Rumana babbar nasara ce a gare mu, kuma akwai riba. Na farko za ka ɗauki fansa, na biyu kuma burinka na zama sarkin Afirka zai tabbata." Asad ya ce, "Me kake nufi?" Kawu Bala ya murmushi ya taɓa wuya, domin har yanzu yana jin zafi. Ya ce, "Ban taɓa ganin mace irin ta ba, kuma da wannan jarumta tata da ita za mu yi amfani don mu kwato sauran ƙasashen Afirkan. Amfani da ita kawai za mu yi ta yi, ta yi ta zuwa yaƙi tana kwato mana ƙasashe. In ma ta mutu ba mu da asara. Sannan in ka aure ta, martaba da ta zubar ma da kima za ta dawo, sai inda ka yi da ita, domin a ƙarƙashinka take. Kaga a lokacin sai ka ɗau fansa. In ka aure ta, ƙasashe da dama za su dinga tsoronka, kuma ta hanyar aure za ka kwaci ƙasar shaidan da tattalin arzikinsu." Ya ƙare magana da addu'a a ran shi, Allah ya sa Asad ya amince. Shi dai burin shi Rumana ta dawo gidan a yi amfani da ita wajen yaƙi. In ya samu yanda ake so sai a kashe Asad, dan shi Sani ya zauna a kujeran ya auri Rumanan. Maganar Moli ne ya katse shi, da Moli ya ce ba zai yiwu ba. Kawu Bala ya ce, "Saboda me ba zai yiwu ba?" Moli ya ce, "In ta zo ta gagare mu fa? Tun yanzu ba ma iya mata komai balle an aure ta. Wannan auren ba shine mafita ba. Mai zai hana wani ya aure ta? Ko ni ai zai fi, ba lallai sai Mansa ba." Asad da kwata-kwata wannan zancen bai yi mai ba, domin tun da Kawu Bala ya kira sunan auren zuciyar shi ke bugawa. Ya ce, "Eh, gaskiya maganar Moli abin dubawa ne." Hararan Moli Kawu Bala ya yi, domin kar ta san kar ne.
Kawu Bala ya dafa Asad ya ce, "Tunda nake da kai ban taɓa yin wani abu don in cutar da kai ba, na so ka fiye da 'ya'yan cikina. Kana tunanin zan baka shawaran da zan cutar da kai ne? Amma in ka ga baka yarda da ni ba, zan cire hannuna a lamarinka." Ya ƙare magana kamar zai yi kuka. Jikin Asad ya yi sanyi ya ce, "Babu komai, na amince." Moliji ya yi kamar ya shaƙe Kawu Bala. Kawu Bala ya kalle shi ya murmushi. Sultana ta haɗe hannu a ranta ta ce, "Wato shi mugu in ƙarshen shi ya zo basirar shi ɓata take." Murmushi kawai ta yi amma bata yi magana ba. Asad har yanzu abin bai yi masa ba, amma ya ce, "Ta ya za mu tunkari ƙasarta da wannan maganar?" Kawu Bala ya ce, "Za mu yi amfani da munafukan garin, wato waziri da ma'aji, kuma na yi mamakin maganganunta da ta ce mun ajiye musu masifa. Dole akwai mai amfani da abin da ke tsakaninku, kuma ba zai wuce su ba, don haka da wannan damar za mu yi amfani." Asad ya ce, "To, a yi komai da ya dace." Kawu Bala ya ce, "Dole ka koma ƙasar Shaidan ka samu su waziri a sace, ni ka san ba zan iya zuwa ba saboda nisa. Ka fara shiri, gobe ka ɗau hanya." Ya ce, "To, Moli, ka shirya." Kawu Bala ya ce, "Kai kaɗai zaka je, dole ka fara komai da kanka." Moli ya gane kawu bai son aje da shi ne kawai. Asad ya ce, "To." Shigowar soja ne ya sa duk suka kalli ƙofa. Ya ce, "Mansa, Gimbiya Zara na cikin mawuyacin hali." Da gudu Asad ya fita, shi ma Moli ya yi tafiyar shi. Shi ko kawu ya kalli Sultana da ke murmushi, yana mamaki me ya yi mata daɗi haka. Sultana ta ce, "Bari in je in bawa kaka labari." Ɗaukan Zara aka yi tare da kiran likita. Ɓangaren Rumana ko tana barin fada da ƙyar ta ƙarasa wajen dokinta, ta hau da ƙyar, ita kaɗai ta san me take ji a jikinta. Tana hawa dokin ya fara tafiya, sai ya mutsa fuska take yi dan azaba. Addu'ar ta kawai ta kai gida lafiya. Cikin ikon Allah ta yi nisa da tafiya. Ganin yamma yayi ya sa ta samun wani gindin bishiya. Ta zauna tana jin azaba a kafarta, ga jinin bai tsaya ba. Daji ta shiga ta yi ta dubawa har ta samu ganyen da take so. Ta dawo ta zauna ta fara murjewa a tafin hannunta har ya ɗan niƙu a ciwon ta shafa tana yamutsa fuska. Bayan ta gama ta jawo gorar ruwa ta sha ta kwanta. Zara ko bayan likita ya duba ta, ta farfado, ganin Asad ta yi a kanta a tsaye, wani kuka ta fashe da shi. Ya ƙaraso ya zauna a gefen gado, rungume shi ta yi, babu abin da take yi sai sauƙi ajiyar zuciya. Ta ce, "Mansa, ashe akwai ran da za a ci min mutunci kana raye? Da na san akwai ranar da ba za ka bani tsaro ba, da na kashe kaina kafin in ga abin da aka min yau. Ta ya zan kalli jama'a? Mansa, ashe akwai ranar da zaka kasance baka da amfani sai kurin banza?" Janye jikin shi yayi ya kalle ta, ta gyaɗa mai kai, ta ce, "Ka faɗa min me amfaninka, me amfanin mulkinka in har za a shigo a wulaƙanta ni a gabanka kuma ka kasa yin komai? Yau ta shigo ta sumar da ni, gobe wa ya san abin da za ta yi, ko kuma wa ya san waye zai shigo, tunda yanzu bamu da sauran kima a idon jama'ata. Ta ci mutunci na a kasuwa da ba a ɗau mataki ba, ta biyo ni har fada ta min abin da ta ga dama. To ka faɗa min me amfaninka in banda bin karuwai? A matsayinka na sarki baka da ta kanka sai abin da aka ɗaura ka. Inda ni ce kai yau da zan kulle kaina ne a ɗaki domin ba zan iya kallon jama'a ba saboda kunya. Amma kash, kai ba." Wani gigitaccen tsawa ya yi mata ya ce, "Ke Zara, ya ishe ki haka." Katse shi ta yi ta ce, "Ai dole ka buɗe maƙogoronka ka min ihu tunda ni ka raina, amma wanda ta biyo ka har gida ta ci maka mutunci baka yi mata komai ba, sai ni da ka raina. To wallahi ba zan iya ci gaba da zama da kai ba domin hatsari ne ga rayuwata. Me ya amfanin miji in ba zai kare matar shi ba?" Dunkule hannu yayi kamar zai kai mata naushi, sai kuma ya mayar da hannun. Zara ta ce, "Me ya hana ka? Ai da ka kai min naushin, ka min yankan rago tunda na faɗa maka gaskiya. Ai dama na san ni ka raina. To wallahi na gaji dan ba zan ci gaba da zama da mace ba. Kai ai ko mace ta fi ka yanzu." Bai kula ta ba ya bar ɗakin, zuciyar shi na ƙuna, jin tsanar Rumana yake, domin tun da yake da Zara bata taɓa gaya masa magana ba sai yau sanadiyar Rumana. Rumana ta sa raini ya shiga tsakaninsu. Ko da ya fito mutanen gidan sai kallon shi suke, wasu ma magana suke, da suka gan shi sai suka yi shiru. Ji yayi idon kowa a kan shi yake, shi kan shi ya san maganar shi ake. Da sauri ya ƙarasa ɓangaren shi yana ta safa da marwa, babu abin da yake yawo a ƙwaƙwalwar shi kamar hoton Rumana da ta shigo fada. Wani tsana da haushin kanshi na rashin yanka ta da bai yi ba ke ratsa shi. Zama yayi ya riƙe kai ya ce, "Wallahi sai kin gane kin taɓo ni." Sultana ko tana barin fada ta tafi wurin kaka, inda ta same ta ta yi tagumi. Da fara'arta ta shiga ɗakin ta ce, "Kaka, ya haka?" Kaka ta ce, "Ai da na ganta na ɗau ita ce ta zo, amma sai na ga ta gudu."
Zama Sultana ta yi ta ce, "Ai kaka, ba iya nan shirin ya ƙare ba." Labarin komai ta bata. Kaka ta ja duwawu ta ɓalli goro ta ce, "Kai haba, yanzu kina nufin ta zauna a kujeran Sultana?" Sultana ta ce, "Ba iya zama ta yi ba, har jininta ya ɗiga." Kaka ta ɓalli goro ta ce, "Kai haba, lallai kaddara ya kawo ta, amma wannan lamarin na bani mamaki, wato ita abin nata shiryayyen kaddara ne, domin sai ka haihu kake zama, amma ita tun ba a yi auren ba ta zauna." Sultana ta yi murmushi ta ce, "Yanzu ma na tuna, sai da kika ambaci aure na tuna, yanzu maganar da nike miki, azzalumin wai ya bada shawaran Asad ya aure ta. Kin san shi da son zuciya, wallahi sai yanzu na yarda da maganar ki da kike cewa in ƙarshen mutum ya zo basirar shi toshewa yake." Kaka ta gyara zama ta ce, "Dama ai ita rayuwa haka take, domin Allah yana bawa mutum dama ya yi duk yanda yake so. Sau da yawa za mu ga mutum yana cin duniyar shi, yana zaluntar mutane, kuma sai mu ga ko ciwon kai baya yi balle ya mutu. Sai kuma mu ga shi wanda yake aikata alkhairi, Allah na jarabtar shi da abubuwa daban-daban, sai mu ɗauka Allah baya son shi ne. Ni dai anan zan dakata, sai dai in ce muku mu haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Mutta Jalingo, mu huta lafiya.